Bismillahi wa billah wal asma'ul husna kulluha lillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil akram Muhammadul Mustafa wa ala ahlihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa: Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Ko kuma dai an halicce su daga babu, ko kuma a'a su ne mahalitta. A ƙarƙashin wannan maudu'in namu da muka bashi unwani na fatan al'umma, in ba a manta ba muna tattaunawa ne, mun haddade fatan al'umman da nufinmu da cewa matasa, duba da cewa su ne madubin masu tasowa, kuma su ne fatan waɗanda suke tsofaffi, waɗanda suke fargabar a hannun wa za su bar al'amuransu na duniya, kula da iyali, kula da 'ya'ya da sauransu, da makomar al'ummar da suka rayu cikinta. Mun fidda gaya ta muhimmanci ta shi wannan matashi ɗin, wanda muka fita da natijar cewa yana daga muhimman abubuwa ya san daga ina yake, a ina yake, kuma ina zai je. To, matashi a matsayinsa na mutum daga cikin mutane, a yayin da ya yi nazari, ko in ce ya kai wannan matashi ɗan uwana kuma abokina, a matsayinka na mutum daga cikin mutane, a yayin da ka yi nazari za ka tarar da cewa lallai ne ba kai ka halicci kanka ba, lallai ne ba iyayenka suka halicce ka ba. Da kanka za ka ƙaryata kanka idan ka yi da'awar cewa kai ka halicci kanka, duba da cewa ka san daga babu kake, kuma hatta lokacin da kake samamme baka da iko na tsinana wa kanka wasu abubuwa, tunkuɗe wa kanka sharri, kai kanka zuwa ga amfani. Kai kanka a wujudinka, samuwarka da ci gaba da rayuwarka da abubuwan da za su taimakonka a rayuwa, mabuƙaci ne. To, kai da kake buƙata zuwa ga komai na rayuwa, har ita rayuwar ƙashin kanta, to ta ya za ka samar da kanka? Kaga da kanka idan ka zauna ka yi nazari, za ka fahimci da'awar cewa kai ka yi kanka, wannan ba ta karɓuwa. Haka zalika idan ka yi da'awa ta cewa mahaifa ne suka samar da kai, su da kansu za su ƙaryata ka, za su kawo maka cewa rawar da suka taka ba ta wuce ta zamansu sababi na ɗabi'a ba, wato sababi na Allah subhanahu wa ta'ala na ɗabi'a wanda ya sanya, na cewa idan mace da namiji suka haɗu suka yi wasu abubuwa, zai zama sakamako na samun jinjiri, janini, ɗan tayi a cikin mahaifa ta uwa. Tun daga wannan lokacin kuma shikenan, daga wannan amaliyar da suka yi ta farko, ba su da ƙudura, ba su da iko a kanka. Akwai wani mai juya ka da kula da sha'aninka, ba su san cinka ba, ba su san shanka ba, ba su san salon yadda kake rayuwa ba a cikin mahaifa. Kawai su mujarradin, wato mujarradin uwa, wannan time ɗin mujarradin ma'ajiya ce ta wannan kai ɗin a matsayinka na jinjiri. Za ka tarar da su dukkanin nau'ukan buƙatun da kake da su, to su ma suna da su. Da haka nafsin ishkalin da ya hana ka zama kai kai kanka, shi zai hana su iya samar da kai. In ma sun amsa maka akan cewa eh, su suka yi ka, su suka halicce ka, to a sannu za ka ƙaryata su yayin da ka riski marhala ta auratayya, marhala ta tarayyar aure, har ya zama an samu wato ɗa. Kaga wato uba da uwa ba su wuce sababi na ɗabi'a ba a wurin halitta ta mutum. Ilimi lafiyayye da tunani lafiyayye da hankali lafiyayye na ma'abuta hankali ya tabbatar da cewa nature, ɗabi'a, wasu abubuwa ne da ba sa bai inganta ya zama su suka samar da halittu, duba da cewa tattare suke da rashin abubuwa, rashi, buƙatu, su ma fuƙara ne. Wannan duniyar da take cike da abubuwan al'ajabi da abubuwan ban mamaki, hankali da ilimi lafiyayye bai hukunta cewa ɗabi'a, nature, ita ta samar da dukkan waɗannan halittun da muke shaidawa ba. Kaga kenan idan haka ne, babban dalili a rashin kasancewar nature ita ce ta samar shine ta rasa wasu abubuwan da halittu suke da su, wanda wani abu ne na kamala. Misali irin hankali, nature, ɗabi'a, ba ta da hankali. To ta ya aka yi ta halicci mutum ta ba shi hankali? Ba ta da control ɗin kanta, ba ita take control ɗin kanta ba. Ta ya za a yi wanda ikonsa yake wajen hannunsa ya samar da halittu? To da haka wasu kamaloli da sauran halittu suke da wanda ita wannan ɗabi'a ɗin da nature ɗin ta rasa, sun rasa, wannan babban dalili na cewa ba su ba ne suka yi halitta. Faqidu shay la yu'ti, wanda ya rasa abu baya ba da shi. Wannan ƙa'ida ce. To wannan na nuna maka cewa lallai ne akwai mahalicci, wanda wannan mahalicci ɗin shi ne ya baka samuwa a matakin farko. Bayan ya baka samuwa kuma ya baka rayuwa. Bayan ya baka rayuwa kuma ya tanada maka dukkanin wasu abubuwa na ni'ima da falaloli waɗanda za su taimaka maka a wurin rayuwa. Da farko ya baka uba, uwa, waɗanda da su za ka jingina ka yi alfahari ka samu natsuwa. Ya baka matsugunni doron ƙasa, ya baka gida, ya baka abinci, ya baka abin sha, ya saukar maka da ruwa suka fitar maka da tsirrai, ya baka numfashi, ya baka ni'ima ta gani, ya baka ni'ima ta ɗanɗano, ni'ima ta ji, ni'ima ta shaƙa, ni'ima ta taɓin abu kai feeling ɗinsa ka ji shi. Ni'imomi waɗanda ake gani da waɗanda ba a gani. Ya baka dabbobi don ka rayu, ka sha, ka ci, ka sha. To lazim ya zama me? Akwai wanda ya yi maka waɗannan abubuwa ɗin, wanda wannan mun'im ne, ma'ana ya cika ka da ni'imomi. A matsayinka kuma na mai hankali ya kamata ka nemi sanin wane ne wannan mun'im ɗin, wane ne wanda ya cika ka da waɗannan ni'imomin, ya kunyata ka da ni'imomi ta yadda baka da wata jiha da za ka motsa wadda ba a cikin ni'imarsa kake ba. Ba numfashin da za ka yi a wajen ni'imarsa, ba takun da za ka yi a wajen ni'imarsa, babu shiru da zama da tafiya da motsi da duk da za ka yi a wajen ni'imarsa. Dukkanin al'amurra naka na rayuwa da kai kanka duka cikin mazahir ne, abubuwan da suke bayyana ni'imarsa. Hankali na hukunta ka neme shi don me? Don ka masa godiya. Duba da cewa Idan baka san shi ba, ba za ka masa godiyar da ta dace da shi ba. Domin akwai irin ni'imar da in aka maka ita, to akwai irin godiyar da idan kai baka ba da haƙƙi ba, kusan ma wofintar da ni'imar ne, kuma kusan ma ƙasa da sha'anin wanda ya yi maka ni'imar ne. Shi yasa daga cikin sharuɗɗan godiya akwai sanin wanda ya maka ni'ima, ko a cikin halittu, ni'imomin da aka maka da kake ta cin karo da su, da wasu kyaututtuka da wasu suke maka, da wasu kyautatawa da ake maka, za ka tarar da wata kyautatawar mujarradin text message ya wadatar, na gode. Wata kuma kai da kanka za ka yi shi'urin wannan ta fi ƙarfin message, sai dai kira. Wata kuma kai da kanka za ka ji ta fi ƙarfin kira, sai dai ka je. Wata kuma kai da kanka za ka ji ta fi ƙarfin ka ma je kai kaɗai. Za ka haɗu da duk wasu naka ya zama cewa sun taya ka wurin godiya. To, bai ishe mu abin kunya ba a ce wannan da ya cika mu da wa'annan ni'imomi ɗin, mun wofintar da sha'aninsa, mun wofintar da al'amarinsa, wanda ɗarfat ain, ƙyaftawar gira, bai gushe ba a matsayin mai ni'imta mana, bai gushe ba. Ya kyautu mu ƙi saninsa, mu ƙi gode masa, wanda gode masa ɗin ne yana nufin mu yi abin da yake buƙata, mu ji menene yake buƙata a gare mu don mu masa. Duk kuma abin da za mu yi ba mu iya sauke haƙƙinsa. Ni'ima ce ta gani, muke da abin da za mu iya biya, ni'ima ce ta shaƙa, ni'ima ce ta numfashi, ni'ima ce ta ɗanɗano, ni'ima ce ta ji, za mu iya biya, ni'ima ce ta lafiya, balle sauran ni'iman ci da sha, iyaye, abokan auratayya, ‘ya'ya, dukiya da ya baka. Da wace za ka fara? To ka gafala daga gare shi a matsayinka na bawan shi, ka shagaltu da wasu abubuwa. An ci ka da yaƙi, maƙiyinka ya ci ka da yaƙi, ya shagaltar da kai daga abubuwan da ya kamace ka, daga godiya ga wannan mahalicci. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne dai wannan mahalicci ɗin. Don haka wannan ayar da muka kawo a farko tana ainihin jefa wani babban tambaya ne ga masu inkarin samuwa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ƙalubalantar su na cewa kun isa ku yi da'awar cewa kun zama samammu ne daga babu? Wani hankali ne na mai hankali zai karɓi cewa daga babu kuke? Kalla wala, wannan da'awar ba za ta karɓu. Taya samammen da bai mallaka ma kansa samuwa ba da ci gabanta ya zama ya samar da halittu? Taya wanda wujudinsa yake ba wajib ba, wujudinsa yake daga babu ya iya samarwa? Ko kuma a'a, ku ne ku za ku ce kun isa ku ce ku kuka yi kanku? To Alkhaliq subhanahu wa ta'ala jalla wa azza shi ne ya yi mu kuma ya dukkan sauran ni'imomi. Har cikin ma aya na cewa am khalaqus samawati wal ard, ko kuma a'a su suka yi sammai da ƙasai. Kaga wannan ishara ne zuwa ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci halittu, shi ne mahaliccinsu kuma shi ne mai ni'imta su.
A hadithul qudsi wanda yake bayyana tsananin muhimmantarwar da Allah subhanahu wa ta'ala yake mana da tsananin soyayyar da yake mana, yake cewa: abdi, ya kai bawana, khalaqtul ashiya'a li ajlik, na halicci halittu saboda kai, sammai, ƙasai, dare, rana, wuni, taurari, mala'iku cikin hidimarka, kai komo, kula da kai, ruwa, tsirrai, da dukkanin nau'ukan abubuwan rayuwa na more rayuwa, na tanade su don kai. Wa khalaqtuka li ajli, kai kuma na halicce ka don ni. Wa habtuka dunya bil ihsan, na maka kyautar duniya da ihsani, da kyautatawa. A babin ihsani ne na baka duniya, saboda Allahu karimun jawadun. Wal akhiratu bil iman, ita kuma lahira zan baka ita ne fa da imani. To kaga a wannan hadisin ma ya bayyana mana muna da sashe biyu na rayuwa, duniya da abin da ke bayan duniya a lahira, da imani kuma ake samunta. Allah subhanahu wa ta'ala wannan da bai gushe ba yana mai yi mana ni'imomi duk irin gafalar da muka yi, duk da irin gafalar da muka yi, duk da irin saɓon da muke, duk da irin manta shi da muke, amma bai gushe ba yana mai, kamar yadda ya zo a cikin du'a wa Abi Hamza As-Somali: ilahi tatahabbabu ilaina bin ni'am wa nu'ariduka bidhunub. Ya Ubangiji, ya Ubangiji na, kana ta soyantar mu da ni'imomi, kana ta mana ni'imomi, kana son mu da ni'imomi, mu kuma muna yaƙarka da zunubai. Khairuka ilaina nazilun, alkhairinka zuwa gare mu mai saukowa ne, wa sharruna ilaika sa'idun, kuma sharrinmu abin hawa ne zuwa gare ka, zunubanmu, saɓonmu abin hawa ne zuwa gare ka. Walam yazal wala yazalu malakun karimun ya'tika anna bi'amalin qabihin fala yamna'uka dhalika an tahutana bi ni'amik. Mala'ika mai karamci bai gushe ba kuma baya mai gushewa yana zo maka da ayyukan munana, amma haka bai hana ka ka cika mu ka mamaye mu da ni'imarka ba. Wata tafaddal alaina bi ala'ik, kuma kana yi mana kyauta da nau'ukan manya-manyan ni'imominka. Fa subhanaka ma ahlamak, fa subhanaka ma a'zamak, fa subhanaka ma akramak, mubdi'an wa mu'ida. Tsarki ya tabbata a gare ka, to tsarki ya tabbata a gare ka. Me ya haƙurinka? Tsarki ya tabbata a gare ka mai girmanka, tsarki ya tabbata a gare ka me ya karamcinka a farawa da komawa. Wannan na nuna maka tsananin muhimmantarwar da Allah ya yi a gare ka, tsananin baiwa da kyautatawar da Allah yake maka. Yi duba zuwa ga cikin ‘yan uwanka halittu, mutum nawa ne ya yanke alaƙa ta kyautatawa da kai saboda ɗan kuskuren da kai a rayuwa? Mutum nawa ne ya daina kyautata maka saboda kuskure da laifin da ka masa a rayuwa? Amma subhanahu wa ta'ala bai gushe ba yana wannan. Wata rana ya zo a cikin ruwaya tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam da wani daga cikin kafirai. Annabi Ibrahim mutum ne da baya cin abinci shi kaɗai.
Idan aka kawo mishi abinci, zai aika a je a kawo masa wanda za su ci tare. To a ranar nan sai ya haɗu da wani mutum, sai ya zo ya zauna a wurin cin abincinsa. Sai Annabi Ibrahim yake ce masa, sammillah, ka kira suna Allah, mana ka ambaci Allah. Sai wannan mutumin ya ce, la adri mallahu, ban sani ba me Allah. Take Ibrahim alaihi salam ya ce masa, ukhruj an da'ami, tashi ka bar abinci na. Annabi Ibrahim alaihi salam ya kore sa daga abinci. Yayin da wannan bawa ya fita ya bar wurin Annabi Ibrahim, take Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Jibril, ya ce Allah yana cewa innahu yarzuquhu ala kufrihi mada umrihi wa anta bakhalta alaihi bi luqma. Ya kai Ibrahim, Allah na cewa haƙiƙa ya kasance yana azurta shi bisa kafircinsa a tsawon rayuwarsa da yake, amma kai kuma yau za ka masa ruwa da loma guda za ka wanda tsawon rayuwa Allah subhanahu wata'ala na azurta shi bisa yana kafiri yana kafircewa. Nan take Annabi Ibrahim alaihi salam aka ce fa kharaja Ibrahimu mufzi'a. Annabi Ibrahim ya fita a firgice, ya jiru rida'ahu, yana jan mayafinsa. Ya je ya same shi ya ce irja, dawo, dawo. Wannan mutumin ya ce la arji'u hatta takhbiruni, ba zan dawo ba har sai ka bani labarin lima tarudduni li ghairi ma'ana, me yasa zaka kore ni ba tare da ma'ana ba? Wato yana tambaya Annabi Ibrahim, me yasa zaka kore ni ba tare da ma'ana ba, ba tare da wata ma'ana ba, baka mun bayani ba, dan me? Sai Annabi Ibrahim aka ce fa akhbarahu bil amr, ya bashi labarin abin da ya faru na zuwan Jibril da sauransu. Fa qala hadha rabbun karimun, hadha rabbun karimun amantu, lalle wannan Ubangiji ne mai karamci, na yi imani. Wa dakhala, sai ya shigo zuwa wurin Annabi Ibrahim, ya shigar da shi zuwa wurin shi. Wa samma Allah, ya ambaci suna Allah. Wa akala mu'minan, ya ce yana mai imani. To ya kai matashi, ya kai ɗan uwana masoyi mai girma matashi, yaushe ne da ni da kai za mu farka, mu ji kunya, mu aji wannan raunin da baccin da muke na zunuban da muke ta aikatawa dare da rana? Yaushe ne za mu farka, mu wanke ƙafafunmu da hannayenmu, mu zo mu sami Allah subhanahu wa ta'ala, mu sallama masa kanmu a matsayinmu na bayansa? Yaushe ne za mu daina zama bayan wasun Allah, ‘yan siyasa, azzaluman mahukunta suna bautar da mu, suna aiki da mu, a rusa gidajen ‘yan uwanmu, a kashe rayukan ‘yan uwanmu, a sace-sace, suna aiki da mu, suna kaiwa ga manyan makamai a matsayinmu na matasa, suna kuma yadda suka so da dukiyar mutane, su kashe wanda suka ga dama. Yaushe ne za mu kakkaɓe hannayenmu, mu daina karkata zuwa ga waɗannan mutane azzalumai, mu koma mu zuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wannan da duk abin da ka masa ya ce, la tai'asu min rauhillah, innahu la yai'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Kada ku yanki tsammani daga rahma ta Allah. Hakika babu mai yanki tsammani daga rahma ta Allah sai al'umma da take kafira. Saboda sonsa da jinƙansa gare ka, har ma yana kiran ka yi tsammanin ba zai karɓe ka ya gafarta maka ba, zai maka mafita ba, wannan ma kafirci.
Yana jira, yana maraba da kai. Yaushe ne, yaushe ne za mu kakkaɓe hannayenmu mu koma zuwa ga wannan da yake cewa yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin, yana son masu tuba, masu tsarkakuwa? Wato duk abin da ka masa, idan ka tuba ka dawo, zai ɗauke ka a matsayin mai masoyi, abin ƙauna. Kamar yadda Imamul Husaini alaihi salam yake cewa in kun kasance ba ku da addini, to ku kasance ‘yantattu a duniya, ku kakku yadda ku zama bayan wasu. A wannan nukutar mun fa iya fahimtar cewa wanda ya yi mu, mun gafala daga gare shi, mun kama wani abu daban, mun baucewa, mun kaucewa ambatansa, kuma sai muka faɗa cikin wahalhalu. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wanda ya kaucewa, ya bauɗewa, ya bijirewa ambatonmu, da'armu, to yana da rayuwa mai tsanani, kuma gobe kiyama za a tada shi a matsayin makaho. Wannan zillar da kaskanci bata isa ba haka? Bai isa mu kakkaɓe hannunmu daga wato bautar zukatanmu ba da soyace-soyacen zuciyarmu da kuma bautar azzaluman mahukunta ba, mu dawo ma Allah subhanahu wa ta'ala? Ya wajaba mu yi tunani a kai. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Insha Allah gaba za mu magana akan me ya kamace mu a irin wurin da muke ciki, ma'ana a duniya, me ya hau kanmu, ya kamata mu kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.